Salamu alaikum. Wannan fili mai albarka, na zo ne in isar ga saƙo bisa kan wato iyayenmu da yayyinmu da ƙannanmu kuma da ɗiyanmu waɗanda suke Najeriya da ma kuma waɗanda suke duk faɗin duniya. To shi kenan, wannan dama ce da Allah Ubangiji ya bamu, muna da ita, tana hannunmu, kuma Allah Ubangiji ya ba mu zaɓi daga kuɓuta. Nan da ɗan lokaci kaɗan ga mai rai, 'yan awoyin da suka rage mana duka sai a iya lissafa su, tunda kwana ne wanda bai fi ba daga 1 zuwa 4. Abin da nake kira ga matasan Najeriya gaba ɗaya da kuma duk mutum wanda yake faɗin duniya gaba ɗaya, ya saka ƙoƙarin hi akan inda muka dosa wannan zaɓe na Najeriya da ko ina da ko ina waɗannan maƙiya musulunci da suke yada jita-jitar samun barkewar tashin hankali. To mu dukufa da addu'a, bakin babban makaminmu kenan. Kuma ku da kuka san abin da yake cikin duka wannan abubuwan, mutanen Najeriya, gaskiya a yanzu dai ganin da nake kuma a abin da ya tabbata gaskiya, to dama dai wadda take har dama Allah Ubangiji ya ba mu ita. In aka kuskura aka yi wasa da damar wannan da Allah Ubangiji ya bai wato musulmin Najeriya kuma da ma 'yan arewacin Najeriya gaba ɗaya, to wallahi, wallahi, wallahi Allah kaɗai zai iya yanke hukunci akan da abin da ya kaddara mana, tunda zaɓi ne wannan Allah ya bamu. Kuma da muka je muka zaɓa, da mun ga mai muka zaɓa. A yanzu wannan ruɗin da ya higo na harkar kuɗi da harkar mafiya da harkar kuma Turawan yamma da Amerika, saboda mu mun tabbata duk wannan abin da ake mun bi komi sau da kafa da kafofin labaru da sauransu, wannan na BBC da irin abubuwan da suke ba sa bayan shugaban kasa. Mu tun da ma muke mu taɓa ganin gidan rediyo yana binciken irin abubuwan da baya da kyau, ya kawo ƙarya a ka ya yi, kuma gwamnati ya sa ido yana kallon shi irin wannan bayan wannan gwamnati mai adalci ta Baba Buhari. To amma saboda gudun gaba, in Allah Ubangiji ya sa wannan ɗan lokacin da muke da shi, Allah ya sa mun kula, mun ankara, mun falka, mun komo kan damar da Allah Ubangiji ya bamu, mun cire kan mu kitse daga wuta, to gaskiya za mu ɗauki ba filin tsawatarwa a kan shugabannin da suke da mulki a hannu, su kula, su ankara, karfa su rufe kura da fatar tumkiya. Mutanen nan kasan za su tsorata, za su ja da baya, su noke, su ƙyale Buhari hal ya haɗa wannan mulki na ba shekara 4. To bayan shekarar nan 4, to fa akwai matsala. Abinda muke fata, Buhari in ya hau mulki, duk mutumin da ya nemi wulaƙanta Najeriya, to wallahi, wallahi za mu ba da goyon baya 100 bisa 100, 100 bisa da 100 akan hukunci da duk abin da ya nema, saboda mutanen nan sun janyo an kashe mutane, sun janyo an rushe gidajen mutane, sun janyo an hana sallah, sun janyo kai ban ma abin da ba su janyo ba aka hana. To kuma yanzu shine suke fitowa suna barazana akan makomar da ake so in Allah Ubangiji ya sa kan jama'a ya haɗa an koma a zo wannan turbobi da aka ɗora a hau kansu a gyara Najeriya. Mu 'yan Najeriya, mu 'yan Afirka gaba ɗaya, to gyaran Najeriya shine gyaran Afirka. In fa ita fa Najeriya, an gaya muku gaskiya, kai ce a Afirka. Shi ko kai in ya riga ya lalace, gangan jiki ya gama lalacewa. To Najeriya kai ce. In fa Afirka ta yarda aka yi sako-sako, aka ba da wata ƙofa daga wata dama, abin nan ya sake dawowa, to in fa Najeriya ta riga ta ɓaci, to muna ji muna gani ma ba he 'yan mulkin mallaka sun zo ba, da kanmu za mu kirawo su mu ce ku zo kawai ku shikenan, ku zo ku mallake mu, dan mu ba za mu iya ba. Bacin Najeriya bacin Afirka ne. Jama'a, a tahi a dukufa dare da rana da addu'a da sadaka, duk abin da kake da shi da faɗakarwa da komi, duk abin da Allah Ubangiji ya sa, Allah ya sa kana da hazaƙa aka ka fito, ka fito ka faɗi. Masu wa'azi, ku huto ku yi ku faɗi, ku yi ku faɗi akan makoman Najeriya. Akwai haɗari akan makoman Najeriya, akwai haɗari na Afirka gaba ɗaya, ba wai Najeriya ba, Afirka ce. To saboda haka wannan gida ne wanda yake muna so duk wanda ya san wasu abubuwa da zai iya fitowa ya magana a kansu wanda za su ƙara mutane, to ya fito ya yi, ya fito ya ba da gudunmawar shi. Wannan Da kai da wanda ya fito ba da gudunmawa a wannan abun, kamar wanda ya je ƙofar asibiti ne ya beka jikin shi aka ɗauki jini, ya ce ya ba da wannan jinin na taimako a sawa mara lafiya. Duk wata kilma da za ta hoto ta kawo kwanciyar hankali kuma da falkar mutane daga barcin da suke, to tamkar ka je ka ba da jininka ne a asibiti. To yan uwa musulmi, kuma tahi tsaye, kuma tahi tsayin daka. Lokaci ne wannan ba na barci ba, babu barcin rana, babu barcin dare, babu kana tafiya, babu kana aiki. Duk lokacin da kake aiki kai ka addu'a kanka, tunda addu'a an kai wa ƙasar ka kanka kawa, saboda makoman nan ko ba daɗe ita ce makomar da sai naka in kai Allah ya ma cika ma sai naka ya koma. Kaga kuwa ba za ka yi fata naka ya je rayu ba a cikin kunci. To dan abin da zan samu in yi magana dai a kane a wannan tsari, ni ne naku Nafi Ijibo Gallawa.